Yawwa. Da a cikin shirin Maryama ne dai kun ganta.
Lafiya ka ci kina mun kuka.
Eh, insha Allah.
Mama Jamila sun rasu.
Maryama da mamarta.
Mama Jamila sun yi hatsari ta rasu. Har da Jamila ta rasu. Ya isa. Ya isa. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ku tare mu a sati mai zuwa.
Ne suka yi hatsari suka rasu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wanda ya zo neman zara'arka.
Kun ga dai yanayin da aiki yake gudana. Ku mana afuwa, ku mana afuwa.
To ya zo maka da alkhairi ne.
Zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu, sai ku tare mu saboda sakamakon
Ba ya zo maka da sharri.
Yanzu ake yin aikin yau.
Tabbas manzon Allah ya yi gaskiya.
Yau za ku ƙara ɗaga mana ƙafa.
Dan gaskiya manzon Allah ya yi gaskiya. Amma matsalar ɗaya ne. Shi wannan yaron da kake gani farar kafa ne gare shi. Na rantsi da Allah in muka saki muka ba da shi duk dangin mu talauci wallahi haka ne ta bibiyan mu. Sannan kuma matsalar da aka samu ɗaya shine na bincika na ga a bayi a shi aka haifi yaron.
Inna lillahi wa inna
Eh, wannan shine aikin Maryama kuke jira.
Matsalar da aka samu ɗaya shine na bincika na ga a bayi a shi aka haifi yaron.
Eh, wannan shine aikin Maryama. Ana kan aiki kenan masoya, da Allah ku ƙara haƙuri zuwa sati mai zuwa insha Allahu. Daga lokacin insha Allahu za a ci gaba da inda aka tsaya. Muna tare da ku insha Allahu.
Ko wani sirrin kyau ke mana.
Samun ki guna akwai wuya, jinin jiki sai da ke zai zagaya. A yanzu sako ya iso garin, an ce aure zaki haka nan. Menene aibuna a soyayya? Allah ya sa ya kula da ke fiye da yadda na so ne ga ke.
Alaikum. Kuna lahiya? Eh, Adam ya zango. Kana lahiya ko? To madalla, to barka mu kuma da ganinka. Rarara. Barka da ganinka. Ubangiji Allah shi sa wanda kuka saka lahiya Allah ya maida ku gida lahiya. Kuma vraiment muna alfahari ƙwarai da gaske da Allah ko ke Jamila ta gudu. Gida lahiya. Gida lahiya. To madalla, to Allah ya taimaka. Kai namijin duniya. Kai sai ganin ka muka ga tele yau ga ka. Eh, iko Allah.
Zama da ke haka alkhairi ne.
Samun tamkar ka kuma riba ne.
Soyayya ta kan zama kamar zane.